Dama Hausawa masu karin magana kan ce in wani ya ƙi ka, wani sai ya so ka. Bayan da jaruma Rashida Mai Sa'a ta yi fancakali ko ta ƙi amincewa da tayin soyayya da matashin nan Musa Rafin Kuka ya mata, wanda har ake tunanin ta yi barazanar kama shi ko yi masa gargaɗi mai zafi. To a yau kuma sai ga wata tsohuwar jaruma kuma daɗaɗɗiya a cikin masana'antar Kannywood, wacce take tana zuwa a uwa ma fiye da Rashida. Ta fito ta wallafa a fejinta na Instagram, take cewa ita dama ita ce ya kawo mata wannan tayin soyayya, kamar yadda kuke gani a rubuce a cikin wannan rubutun. Rubutunta ne a fejinta na Instagram, muka yi muku screenshot domin ku gani ku tabbata. Ta ce har an tuna mata da wani tsohon Hausa Novel mai suna Damani Ce. Har take ƙara cewa ita ma tana daf da yin wuf da wani zaɓin ranta, ma'ana ba kanta farau ba kuma, kamar yadda kuke gani gashi nan a rubuce. Abin da ita jaruma Ladidi Tubeless ta rubuta: har na tuna da wani Hausa Novel mai suna Damani Ce. Wallahi ni ban ga laifin wannan matashi da ya ce yana son Rashida ba, duk da yanzu ya janye saboda wasu dalilai. Masoyi ai komai ƙanƙantarsa ya fi maƙiyi. Matashi sabon jini kamar wannan meye laifinsa? Masoyi dai ya fi maƙiyi. Kuma saurayi don ya auri wadda ta girme masa, hakan babbar sunna ce da ta samo asali tun daga tushe. In fact kuma yanzu zamani ne.